Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda a sukwane Muhassin ya shigo farfajiyar asibitin. Ko parking ɗin kirki bai yi ba sai ga ma'aikatan asibitin riƙe da stretcher. Ɗora shi aka yi, da gudu suka nufi emergency. Za su shiga kenan Muhassin ya hango Sholu kwance kan stretcher sanye da oxygen a hanci. An shige da ita, likitoci sun yi kanta. Wasu likitoci turawa suka yi kan Malik, sun kai su biyar. Kowa da abin da yake yi don ƙoƙarin ganin numfashinsa ya daidaitu. Bayan kamar awa 2, sai ga likitocin sun fito sai sharshar zufa suke. Da gudu su Malika suka ƙarasa. Tana, "Likita, how is he?" "Calm down, Mrs. Za ku iya shiga ku gan shi, but yana buƙatar hutu and you," ya nuna Muhassin ya ce, "Meet me in my office." "Okay," Muhassin ya ce, suka fara shiga ɗakin don ganin jikinsa. Malika ce ta ƙaraso da sauri tana kallon Malik cikin tausayi, kwance yake kamar gawa, sanye cikin blue ɗin kaya da wani farin abu a kan shi, hancin shi toshe da oxygen. Ga wasu na'urori ko ta ina. Dafa shi ta yi, zuciyarta ce kawai ke bugawa a hankali. Ƙwalla da ke zubo mata ta share ta ce, "Please my brother, ka tashi, wannan gadon bai dace da kai ba, please." Kuka kawai take yi jin likitan ya ce yana buƙatar hutu. Yasa ta fita ta koma waje tana kuka. Direct office ɗin likitan Muhassin ya wuce. Knocking ya yi. Daga ciki aka bashi umarnin shigowa. Kallonsa Dr. Sultan ya yi ya ce, "Have a seat." Zama Muhassin ya yi, ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. A nutse dakta ya ce, "Garin yaya kuka bari ya shiga wannan condition ɗin? His life is at risk because damuwa ta masa yawa, yana fama da depression. Zuciyarsa na gab da bugawa." Hankali tashe Muhassin ya ce, "Doctor, me abin yi yanzu? Please, we don't want to lose him. Please, doctor." "To, for now dai mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun ceci rayuwarsa. Gaskiya idan kuna son ya dawo daidai. Wait, is someone close him missing? I mean his mom, dad or wife or anyone close?" Likitan ya tambaya. Muhassin ce masa yayi, "His mom is alive," but sai kuma yayi shiru. Doctor ya ce, "To gaskiya to get him back sai kun nemo masa abin da yake so kuma kun yi avoiding abin da ke ɓata masa rai." Muhassin ɗaga masa kai yayi alamar gamsuwa, sannan ya miƙe ya masa sallama ya fita. Jiki a saɓule Muhassin ya koma gun Malika. Faɗa mata duk abin da doctor ya yi, ya sanar da ita. Tagumi ta zuba ta ce, "Oni, ina zan nemo Minal? Yanzu Allah ka kawo mana ɗauki." Wayarta ta ɗauka ta kira mom da ba mata ƙasar. "Hello mom, ki dawo. Wallahi Malik is seriously sick." Ta faɗa tana shashshekar kuka. Cikin tashin hankali mom ta ce, "Me ya same shi ne?" "Mom, he is in coma. Wallahi mom, I'm scared kar Malik ya mutu fa. Ina nan dawowa gobe insha Allah, ban gama kammala abin da nake yi bane, amma gobe goben nan zan dawo." "Haba mom, kin san halin da Malik yake ciki kuwa kike faɗin haka?" Haushi ne ya kama ta, ta kashe wayar baki ɗaya ta koma ta ci gaba da kuka. Don halin ko in kula da mom ke nunawa a kansu na ɓata mata rai. Najeriya. Ke dan ubanki, ba magana nake miki ba kike wani ƙwalo min wa'innan shegun idanun naki kamar na mujiya? Shegiya mai kama da aljanu. Ta faɗa cikin tsiya. "Ɗauki wankin nan ki ƙarasa min shi na ce. Kina da tunani zan ciyar da ku a banza ne ba tare da na more ku ba?"
Jiki a sanyaye Minal ta duƙa ta fara wanke sauran kayan da ke waje. Ga sanyi yana kaɗa ta, hannunta kamar ƙanƙara. Madu ne ya shigo ya ce, "Ke tashi ki koma ɗaki." A sanyaye ta ce, "Mama ce ta ce in mata wanki." Ana wannan sanyin sai ka ce baiwa, dalla wuce ciki. Ta wuce ɗin in ci kan ubanta kuwa. Uban me take yi a gidan da ba za ta mun wanki ba? Za ta ce min bata iya ba. Da dai ba mu san asalin balbela ba ne, da sai ta ce daga Madina take. Dalla duƙa ki ƙarasa wankin nan, kuma ki gama ki ɗaura mana tukunya. Mama, wallahi baki kyautawa. Ana sanyi, me yasa ba za ki haɗa su da Adama ba? In gaskiya ne sai ki ce ta yi ita kaɗai to. Ta bar shi, ni zan ƙarasa wankin. Wallahi baka isa ba, mara kunya. Fice ka ban guri kafin in saɓa maka. Wucewa yayi ransa a ɓace, sai ga kawu ya shigo. Kallon Minal yayi ya ce, "Ke me kike yi nan?" Mama ce ta sa ni wanki. Tashi kafin in saɓa miki. Miƙewa ta yi sum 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 ta shige ɗaki tana sharar ƙwalla. Dan gaskiya abin mama ya fara isar ta gaskiya. Ba za ta iya ba. Bala'in kullum daban. Ina dalili? Magana za ta ƙara ma Abba akan kawai su tashi daga gidan nan. Falmata ce ta fito tana tsiya. Wannan dai ba yi ba ne. Salon yaro ya raina ka, ya za a yi na sa yarinya aiki ka hana ta? Wallahi ba zan ɗauki wannan ba. Dole ta min aiki, tunda gidana ta zo ehe, kuma ta ƙi na ci ubanta. Da bulala kawu ya biyo ta ta shige ɗaki da gudu tana ƙarasa maganarta. Kuka sosai Minal ke yi. Madu ne ya shigo ya zauna gefenta. Dan yanzu kan ta saba da Madu sosai. Shi kaɗai take gaya ma damuwarta. Minal, ki yi haƙuri kin ji? Ko na sani ba a kyauta miki, amma ki yi haƙuri, komai zai wuce. Ki daina riƙe mama a ranki, kuma wannan kukan da kike yi kullum har kika maida ɗabi'a bana son shi, ki daina. Haka ya dinga bata baki har ta haƙura. Cewa yayi, "To yanzu yi min murmushi na gani." Ɓoye fuskarta ta yi alamun kunya, tana murmushi. "To yanzu tashi mu je na siyo mana balangu." Ya faɗa yana kashe mata ido. Shigowa ta yi gidan tare da sallama bayan Madu ya mata siye-siye. Saurin shigewa ta yi ɗaki jin mama na shirin fitowa. Zama ta yi a ɗaki ita kaɗai ta tasa kayan tana ta kallo. Duk sanda Madu ya mata siyayya, Muhsin kawai take tunawa. Amma yanzu kam ta daina kuka, saboda Madu ya ce mata whatever is disturbing her, ta sanar da shi. She just need to wise up, kuma ta ɗauki hakan, ta daina kuka. Mama da ke jin haushinta, da yamma ta banko ƙofar ɗakin tana, "Ke tashi ki je ki saka mana tukunyar tuwo." Minal da ke kwance bata motsawa bata yi ba. Wai ba da ke nake magana ba ko kuwa fitsarar taki ta kai ina miki magana ki mun banza? A yanda take ba ma ta da alamar magana bare motsawa. Cikin zafin nama mama ta kai mata duka mai azababban zafi a kwankwaso. Minal da dukan ya shige ta tana son kuka amma ta yi ta maza. Miƙewa ta yi idon ta jajir kamar wata zakanya ta yo kan mama. Mama da ta tsorata da yanayin Minal, dan dai kar ta gudu a yi abin kunya ya sa ta dake. Wallahi kar ki kuskura ki sake ɗaga filthy hands ɗinki a kaina. In ba haka ba za ki sha mamakin abin da zai faru. Azzaluma kawai mara imani. Baki buɗe mama ta yi, ta saki wata uwar guɗa ta ce, "Eh lallai, daman na san a rina. To dama yarinya tashin ƙasar waje ba tarbiyya ai dole. Wato har ke ni zaki kalla ki faɗa ma waɗannan maganganu. To wallahi kin faɗa ma Fatima ba ni ba, shegiyar tsintacciyar mage. An faɗa miki ke ɗin wace ce, ba fa uwata ba ce ke. Wai kin zata ina tsoron ki ne? To shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Sannan yanzu na saka takalmin ƙarfe, shirye nake da in take kowane shege da shegiya. Don haka ina miki gargaɗi da ki fita hanyata. Bata rufe baki ba ta ji saukar mari a kunci. Mami da ke ɗaki tana jin su ta fito a fusace. Ke Falmata, kar ki kuskura ki ƙara taɓa min ƴa. Azzalumar banza. Uban me ta miki zaki mare ta iye? To abinci ne ba za ta dafa ba, ai ba 'yar aiki ba ce. Na yi kawaici, na yi kawaici, amma na ga alamun baki san shi ba. To.
To za mu saka ƙafar wando ɗaya da ke a gidan nan, kuma abinci ki daina bamu, ki ga za mu mutu? Ki yi haƙuri, insha Allah wata ɗaya ba mu ƙara shi a gidan nan. Na kuma barki da Allah, duk abin da kike mana wallahi duniya za ta gyara miki. Banza wacce bata gaji arziki ba. Mama ta ƙarashe cikin karaji. Ke kuma so kuwa wallahi daga yau ban ce ki raga ma kowa ba, tunda abin ba kara, duk wanda ya taka ki ki taka shi, tunda ba ita ta bata iya riƙe girmanta ba. Mami ta juya cikin fushi. Wata muguwar dariya Falmata ta saka, irin ta 'yan duniya, tana wargi, daidai nake da ƙugun kowa Yasin. Kuma mu zuba mu gani, shege ka fasa, sai kin yi dana sanin zuwa gidan nan. Ta yi shigewar ta ɗaki tana juyi. Suna shigewa ɗaki Minal ta fashe da kuka tana, "Mommy, wallahi na gaji. Gaskiya kawai ki ma Abba maganar, ni dai mu bar gidan nan, ko wanda bai kai wannan ba ne, ni dai gara shi da nan." Haƙuri Mami ta ba ‘yarta kafin ita ma ta wuce ɗaki. Malik da kwanan su 3 kenan a asibiti yana kwance baya magana sai ido. Yana kuma motsa yatsunsa, abinci ma baya ci sai ta robar abinci. Mom da ta dawo jiya tana zaune gefen Malik ta zuba masa ido. Tunda ta dawo Malik ya ƙi yarda ya buɗe ido ta gan shi, da ya ji ta shigo zai rintsa idanunsa. Yana jin wani zafi a ranshi har sai ta bar gurin tukunna. Condition ɗin Malik ya fara damunta, ofis ɗin Dr. Sultan ta shiga. Suka gaisa ta ce, "Ya jikin nasa, doctor?" "To madam, wallahi jikinsa is not responding at all, babu wani ci gaba." "Doctor, ko dai yaro na ya mutu ne ba ku son gaya min?" "To Hajiya, idan ya mutu za mu ajiye gawarsa mu ta kallo ne?" Da ransa, amma gaskiya yana jin jiki. It seems akwai abin da ke damunsa, akwai abin da yake gani hankalinsa na tashi. Idan kuma kuna son ya warke da sauri, to gaskiya sai an yi nisa da abun. To na gode likita, sai an jima. Malika da Mom na fita ta shiga tana kallonsa cikin tausayi, ta ga mood ɗinsa ta san tabbas baya son ganin Mom ko kaɗan. Amma to ya za ta yi? Gashi likita ya ce sai an kauda abin da ke ɗaga masa hankali kafin a samu heart ɗinsa ta yi healing. Bayan kamar sati da faruwan abun, Kawu na zaune a ɗaki yana lazimi. Falmata ta shigo ɗakin, durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce, "Malam, dama haƙuri na zo baka akan abin da nake wa su Fatima. Insha Allah ba zan sake ba." Da wani mugun kallo ya bi ta ya ce, "Ke tashi ki fita, ban yarda da wannan munafuncin ba." Maraicewa ta yi ta ce, "Wallahi da gaske nake, na tuba fa." "To Allah ya yafe mana baki ɗaya, ko ke fa? Dama abin da nake ta nuna miki kenan kika gaza ganewa. To ka fito ka ci abinci." "To ina zuwa, bari na ƙarasa," ya faɗa. Fitowa ya yi tarar da kowa ya hallara amma banda Mami da Minal. Kallon Falmata yayi ya ce, "Ina Fatima da Minal?" "Malam, nayi nayi su fito sun ce ba za su ci ba." "Ban gane ba za su ci ba, haka ta ce miki?" Cewar Abba. "Eh wallahi, da na sake zuwa ma korata ta yi ta zazzage ni, ni fa ban san me ke damun su ba. Kwanan nan duk sun canza, ko abinci na nasu badawa suke yi." Ta faɗa tana taɓa baki. Malik ya mata kallon mama ki ji tsoron Allah, dan shi ya san duk abin da ke faruwa. A sace ta wurga masa wani mugun kallo, sauke kansa yayi ƙasa ya ci gaba da cin abincin shi. Miƙewa Abba yayi a ɗan fusace ya shiga ɗaki. Kan abin sallah ya tarar da ita ya ce, "Fatima, me yasa baki fito cin abinci ba?" A taƙaice ta ce, "Na ƙoshi." "Kin ƙoshi da kika ci me?" "Kawai bana jin yunwa, ku ci kawai." "Fatima, kin ga bana son irin wannan halin, ko yanzu in banda neman fitina meye na zagin Falmata saboda ta ce ki zo ki ci abinci? To gidanta kika zo, dole ki bi ta, sannan kuma ban yarda da wani abinci da kuke dafawa ba. Nasu za ku ci. In mun koma namu gidan sai ku ci wanda kuke so." Ya ƙarashe maganar cikin fushi. Mami da abin ya ɓata mata rai ya sa ta miƙe ta shige bayi tare da rufe ƙofa tana share ƙwalla. Abba na miƙewa Madi ya ce, "Baba, bari na je na kira Minal ɗin." "To maza kira ta." Falmata da ke bin sa da harara yayi kamar bai ganta ba. Tare da sallama ya shiga ɗakin.
Minal da ke kwance ta juya ma ƙofa baya bata ansa ba. Kuma ba bacci take ba sam, kwanan nan ta rasa me da ke damunta. Kowa a gidan haushi yake bata yanzu, har Madu. Bata da kuzarin kwata-kwata. Wata muguwar kewar Malik ke damunta. Kuma gabanta na yawan faɗuwa. Minal, me yasa baki fito cin abinci ba? Ni fa kwana 2 kin canza min sam, ban san me yasa, ko wani abu na miki ne? Shiru ta masa, bata san abin da yake cewa ba. Minal, na fa san ba bacci kike ba, ki tashi kawai mu je, please. Ya daɗe yana mata magana, ko juyowa bata yi ba. Daga ƙarshe jin ya dame ta yasa ta juya a fusace ta ce, "I said I'm not eating. Is it by force? Please, I don't want to see you people. Leave me alone." Ta nuna masa ƙofa da hannu. "Please, Minal." Bai ƙarasa ba ta daka masa tsawa ta ce, "I want to be alone. Please ka fita." Allah ya baki haƙuri, amma ban san me yasa 2 days kika koma mai zafi ba. Ya fice jiki a sanyaye. Kuma fa da gaskiyarsa, kwana 2 ita kanta bata san me ke mata daɗi ba. Kawai ita tai ta masifa duk wanda ya taɓa ta. Da shirinta tsaf ta fito sanye da hijab don zuwa yi musu cefane. Gurin Mami ta karɓi kuɗin bayan ta gama mata lissafin abin da za ta siyo. Ta fito ta ga Mama zaune tsakar gida tana fice gyaɗa. Ko kallon gefen ta bata yi ba bare ta sa ran gaisuwa. Wucewa ta yi, har ta kai ƙofa ta jiyo muryar Mama tana, "Za a tafi gantalin da aka saba ko? Mu dai ku bari sai kun koma gidan naku. Kar a ja mana abin kunya a gida ehe." Minal dai bata juyo ba, kuma ko kaɗan bata damu ba, don ta saba da irin waɗannan maganganun da Mama, har da wanda suka fi su ma. Tana fita ta tsaida keke napep. Direct kasuwa ta wuce, ta musu siye-siye su har da su ƙwai Irish, Indomie da dai sauransu. Tana gamawa wani yaro ya kawo mata bakin titi, ta bashi 50. Ta daɗe tsaye bakin titin bata samu abin hawa ba. Wata arniyar jeep ce ƙirar Highlander ta wuce gabanta. Har ta wuce kuma motar ta yo reverse zuwa saitinta. Ita dai kanta gefe bata juya ba. Yayi minti 5 kafin ya sauke glass ɗin kasancewar shi tinted. Sai da ya gama ƙare mata kallo tukun. Sallama ya mata, yana, "Ina zuwa haka da kaya?" Jin ya dame ta da surutai yasa ta juyo ta kalle shi. A karon farko sai a lokacin ta ga ashe ma ba yaro bane, don babban mutum ne. Amma kana ganin shi ka san kuɗi sun zauna masa, don babu alamar talauci a tattare da shi. Hasali ma yana zuge glass ɗin daddaɗan ƙamshi ne mai gauraye da sanyi ya buge ta. Saurin ɗauke kanta tayi gabanta na faɗuwa. Ɗan gaba ta matsa daga inda motar take, a hankali shi ma ya taka motar zuwa inda take. "Kin ga 'yan mata, ni ban ki ban numban ki. Sai muyi magana, ko kuma ki min kwatancen gidanku sai na zo anjima." Yana gama maganar daidai mai napep ya zo. Wucewa ta yi, saurin tare shi ta yi ta shiga. Ya zuba mata kayanta ta ce, "Mu je." Alhajin ganin ta wuce ya taɓa baki yana, "Na so ki da Murad ɗina. Amma as she wish." Fisgar motarsa ya yi gaba ya bar wajen shi ma.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.